Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga wasu daga cikin mahimman labaran da suka faru a yau daga SNN Hausa. Hukumar Alhazai ta ƙasa ta tsawaita wa'adin biyan kuɗin aikin hajji na shekarar nan ta 2024. Najeriya ta ce ta ɗauki matakin dakatar da tantance shaidar karatun digiri daga jami'o'in Jamhuriyar Benin da na Togo. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da dakatar da shugabar hukumar baiwa matasa ƙwarewa ta ƙasa, Malama Halima Shehu. A ƙetare, gwamnatin Japan ta ce adadin waɗanda suka mutu sakamakon girgizar ƙasar da ta afkawa tsibirin Honshu ya ƙaru zuwa mutane 48 daga huɗu da ta fara sanarwa. A fagen wasanni, ƙungiyoyin Real Madrid da Liverpool na rige-rige domin ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, Kylian Mbappe, wanda kwantaragin sa ke gab da ƙarewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ɗin. To masu sauraro, Assalamu alaikum, amma wakili Shanuna ne zai karanto labaran na wannan lokaci. Hukumar alhazai ta ƙasa ta tsawaita wa'adin biyan kuɗin aikin hajjin bana. Cikin wata sanarwa da aka fitar a yau Talata ta hannun Fatima Sanda Usara, ta ce wa'adin ya koma 31 ga wannan wata na Janairu. Ta ce wa'adin ya koma 31 ga wannan wata na Janairu. Tun da farko hukumar ta hakikance cewa za ta rufe karɓar kuɗin daga ranar 31 ga watan Disamba na shekarar 2023 duk da ƙarancin mutanen da aka samu. Najeriya ta ce ta ɗauki matakin dakatar da tantance shaidar karatun digiri daga jami'o'in Jamhuriyar Benin da na Togo. Matakin ya zo ne bayan wani binciken kwakwab da jaridar Daily Nigerian ta yi a baya-bayan nan, inda ta ce wakilinta da ya ɓadda kama kuma ya samu takardar shaidar digiri daga wata jami'a a Jamhuriyar Benin a cikin mako 6 kacal. Tunan ma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da dakatar da shugabar hukumar baiwa matasa ƙwarewa ta ƙasa, Malama Halima Shehu, tare da umarnin a gudanar da bincike a kanta nan take. Shugaba Tinubu ya ɗauki matakin ne saboda zarginta da aikata ba daidai ba a lokacin da take shugabancin hukumar. Dr. Akindele na shirin 'yan Fawa a yanzu zai maye gurbinta a matsayin shugaban riko har zuwa lokacin da za a kammala bincike. Idan muka je jihar Nasarawa, wasu 'yan bindiga waɗanda aka yi imani cewa 'yan fashin daji ne sun sace shugaban ƙaramar hukumar Akwanga, Safiyani Isa Andaha. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar, DSP Rahman Nansel, ya tabbatarwa da kafofin labarai cewa suna kan bincike akan batun sace shugaban ƙaramar hukumar ta Akwanga. A jihar Katsina kuwa, wata dabar 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai sun buɗe wa 'yan kasuwa takwas wuta kusa da ƙauyen Babangida bayan da suka dawo cin kasuwar Jibiya da ke a ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar ya tabbatar da faruwar lamarin. 'Yan ta'addar sun kuma jikata wasu ƙarin mutane huɗu a yayin da wasu biyu suka jikata bayan harin da aka yi a Lahadin da ta gabata. A dai jihar Katsina, hukumar Hisba a jihar ta bayyana cewar ba da jimawa ba za ta fara kama masu bara a duk faɗin jihar. Shugaban hukumar, Malam Aminu Usman Abu Ammar, shi ya bayyana haka. A cewar shi, gwamnatin jihar na yin duk mai yiwuwa don kawar da mabarata daga titunan jihar. A fannin siyasa kuwa, tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi ya ce jam'iyyar Labour za ta zama babbar jam'iyyar adawa a Najeriya. Obi, wanda ya yi takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023, ya bayyana hakan ne a Litinin ɗin nan a cikin sakonsa na taya 'yan Najeriya murnar shigowar sabuwar shekara ta 2024. Tsohon gwamnan ya bayyana cewa za a samu kyakkyawan ci gaba a Najeriya duk da cewa akwai muradin 'yan ƙasar da kawo yanzu ba su tabbata ba. Idan muka tsallaka ƙetare, al'ummar Gaza sun ce jirage da tankokin yaƙin Isra'ila sun shafe dare suna kai hare-hare a kudancin yankin, kwana ɗaya bayan da Isra'ila ta ce za ta so ma janye wasu daga cikin sojojinta. Idan muka je Japan kuwa, gwamnatin Japan ta ce adadin waɗanda suka mutu sakamakon girgizar ƙasar da ta afkawa tsibirin Honshu ya ƙaru zuwa mutane 48 daga huɗu da ta fara sanarwa, yayin da kuma yawan waɗanda suka jikata ya kai mutane 14. A fagen wasanni, an sallami tsohon kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafar Ingila Wayne Rooney daga matsayin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Birmingham City, wato wata 3 bayan fara aikinsa. An naɗa tsohon ɗan wasan gaban na Manchester United mai shekaru 38 ne a watan Oktoba.
To a dai fagen na wasanni, ƙungiyoyin Liverpool da Real Madrid na san ɗan wasan Paris Saint-Germain Kylian Mbappe, wanda kwantaragin sa ke karewa a ƙarshen kaka. To ƙarshen labaran kenan na wannan dare. Sunana Amar Wakili Shanunu da na shirya kuma na gabatar da su nake cewa ku kwana lafiya daga nan birnin Kano a tarayyar Najeriya.